A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya kuma ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Tsokaci ne ko kuma in ce wani bayani ne wanda muke so al'umma su gamsu da shi, wanda mun sha yin wannan bayani, to amma duba da buƙatu da al'umma suke yi da kuma har kiran waya a kai waɗanda suke da kishin abun, to ya ga muka ga ya zama wajibi mu yi bayani domin gudun uzuri. Bayani ne akan magani, musamman wannan cuta da take gidan kowa, wadda ta zama hantsi leƙa gidan kowa. Zai wahala ka shiga gida ka fita baka samu wannan cuta ba. Ita ce cutar sanyi. Cutar sanyi a jam'u, a rarrabanta akwai sanyin ƙashi, akwai sanyin jijiya, akwai sanyin fata, akwai sanyin mara, akwai amosani, dukka sanyi ne. Bayanin da muke a nan shine a yi haƙuri idan mun ba da magani a tsaya a saurara, a kalla, a haɗa. Kar ka kira ka ce mu gaya maka yadda za ka haɗa magani. Ba lokacin da za mu yi ma bayani kamar yadda za mu yi maka yanzu. Karatu muke yi, na sha maimaitawa, mu bincike mu faɗa muku. Amma har yanzu mutane sai su kira su ce wai ka gaya min yadda zan yi kaza, ka gaya min yadda zan yi kaza. Ku yi haƙuri, ku yi mana uzuri. Abu na farko kenan. Abu na biyu, magani babu yadda za a yi kana da cuta a cikin jikinka shekara ɗaya kana tare da wannan matsalar, ka zo ka haɗa maganin sati ɗaya ka ce za ka rabu da shi, ka haɗa maganin sati 2 ka ce za ka rabu da wannan cuta, ka haɗa maganin sati 3 ka ce za ka rabu da cutar da ta yi shekara ɗaya a jikinka. Ba zai yiwu ba. Ya zama wajibi idan mun ba da magani har muka ce za a yi sati 2, muka ce za a yi wata ɗaya, to ƙarin bayani a nan shine ko ka haɗa na wata ɗaya ko kin haɗa na wata ɗayan kika ga baki samu abin da kike so ba, ki ci gaba. Akwai wanda sun mai da magani kamar ruwa. Wallahi ba wai alfahari ba, ko ni nan da nake muku magana na mai da magani kamar ruwa. Har ta in tafiya zan yi sai na zuba maganin a inda zan zuba wanda zan iya tafiya da shi a cikin Najeriya ne. Idan ko a wajen Najeriya ne, garin maganin da nake fita da shi, da shi nake amfani duk inda na je, saboda ban ma iya rayuwa ni sai da maganin. Zama muke yi muna bayani, zama muke muna aiki, sai mu ɗauki tsawon lokaci muna zaune muna aiki, dole mu samu basir. Muna barin gidajenmu mu fita mu tafi wata ƙasar mu je mu watanni, mu tafi wasu garuruwan mu kwanaki. Dole ne za ka riƙa cin wasu abubuwa wanda akwai yaji, akwai mai, wanda ba a maka su a gidanka. To dole kuma ka samu matsaloli. To kaga in baka sha magani ba kana tare da aiki. Shi yasa muke cewa duk maganin da muka ba da muka ce za a yi wata ɗaya, har kika gama wata ɗayan nan ko har ka gama wata ɗayan nan ka ga baka samu ba, to ka ci gaba, ka ci gaba da maimaitawa. Ga magunguna na Tilawa TV, har in za ka shiga kai ma kanka adalci, ka tsaya ka natsu, wallahi azim za ka samu wata ƙaramar asibiti ne, ƙaramin kemis za ka samu a gidanka. In dai za ka tsaya ka bibi abubuwan da muke, ka samu littafi ko bidiyo 10 kawai a cikin bidiyo 100 da muka faɗa na sanyin mara, ka je ka shiga Tilawa TV, kana shiga YouTube ka sa Tilawa TV, ita ce insha Allah za ganta a sama. Sai ka shiga, in ka shiga Tilawa TV za ga bidiyoyinmu. To a ciki kuma akwai gurin da ake sacin shi ma a sama, sai ka sa maganin sanyi. To in ka sa maganin sanyi, duk bayanan da muka yi na maganin sanyin mara zai fito maka da bidiyoyin gaba ɗaya. Ka yi haƙuri ka sa datan ₦500, 500, ka tsaya ka kalli bidiyo 10 na maganin sanyi ka rubuta, da kai da iyalanka zai amfane ku. In ka gama ka sa maganin basir, zai fito maka da magungunan basir da muka sa kala kala.
Shi ne fa amfanin faɗa muku. Idan har mun faɗa ba za a yi ba, sai dai a kira mu a ce mu faɗa, to bidiyon ka bai da amfani. Wannan shine bayani na gaskiya. A riƙa yi mana uzuri akan wanda suke kira mu ko su tura mana saƙo wai mu gaya musu, kuma wallahi wasu sun sani, amma duk da haka sai sun turo saƙo wai mu gaya musu yadda za su haɗa magani, sai sun kira mu wai mu gaya musu yadda za su haɗa magani. Ina wannan lokacin yake? Yan uwa, muna yi ne domin ku, don in ba ku masu kallon ba za mu yi ba. Muna yi ne domin a gudu tare a tsira tare. Sai magana ta ƙarshe akan magana haɗin aure da neran nan. Magana haɗin auren nan ni fa na haƙura. Eh, ta Allah ku yi haƙuri, kan wanda ya ƙara kira na ya ce mun haɗa shi da wata. Kawai ta ƙara kira na ta ce haɗa ta da wata. Amma akwai ƙofa, na ba da ƙofa ga masu cutar HIV. Su wa'annan duk wanda take da HIV tana son miji ta yi min magana. Wanda yake da HIV yana son mace wadda take yake son ya aura, to su fi min magana. Amma wannan muna nema mu rufe ƙofa, don na jawo ƙofa ran nan yauwa zan rufe, saboda na gaya muku akwai ƙalubale sosai a cikin magana haɗa auren nan. Allah ya muku albarka, Allah ya shiryar da ku, Allah ya shiryar da mu. Saƙon gaisuwa ga dukkanin al'ummar duniya da suke kallon mu, kuma insha Allahu rabbi muna ma kowa fatan alkhairi. Alkhairin Allah ya kai muku duk inda kuke masoyan mu. Muna ganin saƙonni na addu'o'i da gaisuwa da tambayoyi, wanda kamar yadda muka faɗa muna haɗa tambayoyin ne sai mu tura gaba ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, ya sa mu gama da duniya lafiya. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.